Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ma kowa barka da zuwa na channel ɗin nawa mai suna Ismail bin Abdullahi. Idan wannan shine farkon zuwa ka channel ɗin, ka danna like, kai subscribing, sannan ka share saboda yan uwa su gani su amfana. Muna cikin technical analysis. Wannan shine darasin mu zai iya kamawa na shida nake tunani. Wannan zamu bidiyo akan yadda ake zana support and resistance. Support and resistance. Idan muka kalla wannan coin ɗin, na nemo inda akwai support, sannan bayan shi za mu iya duba wani coin ɗin ko za mu samu support and resistance insha Allah. A farko muka shigo cikin coin, abin da za mu fara duba, za mu fara duba swing high, swing high kamar yadda na rubuta a wancan bidiyo ɗin, da kuma swing low. Su za mu fara ja a taƙaice. Yanzu a wannan coin ɗin muka duba akwai swing high, gashi na a saman nan. Idan muka zo za mu iya danna nan wajen, ga waje nan, nan wajen za mu shiga, sai mu ɗauko triangle. Da triangle ake zanawa. Sai mu shiga, sai mu nemo triangle. Ga triangle nan a nan wajen, ga triangle nan, ga triangle. Sai mu danna shi, zai fito akan chart ɗinmu. Sai mu haka, sai mu ja shi, sai mu zo, za mu zo daga daidai iya za mu iya motsi da hannunmu haka, ko kuma kafin ma mu aje shi, bari mu goge, sai mu je mu ɗauko shi. Muka ɗauko shi, za mu iya motsi da hannunmu duka screen ɗin, in dai ba dannawa muka so biyu ba. Za mu iya yawo da hannunmu, duk inda muka yawo da hannunmu za mu iya sa shi. Sai mu sa shi a daidai saman nan, za mu kai shi ko kuma ƙarshen screen, mu sa shi ƙarshen screen daidai. In ya hau setting line nan, sai mu danna. Muna danna screen, wannan ɗan dot ɗin zai fito, sai mu janyo shi haka. Bayan mun janyo shi haka, sai mu sa shi rabi ya zama yana kan candle ko kuma rabi ya zama yana waje. In kuma so samu ne, sai mu mai da wannan chart ɗin namu, ana mai da shi line chart. Sai mu danna nan wajen haka, a gashi nan wajen candles ɗin nan. In muka danna wajen candles ɗin nan, sai mu mai da shi line chart. Na taɓa yin video akan haka. Sai mu danna. In muka danna, ga line chart nan na tsakiya. Wannan shine line chart, gashi nan. Sai mu danna shi. Mu danna shi, coin ɗin zai can, abin nan zai canza. Gashi nan, wannan abin ya canza. Sai mu adjusting ɗin shi. Akwai hanyoyi guda biyu da ake yi, zuwa biyu zuwa uku haka. Zamu wannan abin zamu iya buɗe shi, zamu iya extending ɗin shi, mu ƙara mai faɗi tsawo ta dama ko mu ƙara mai tsawo ta hagu. Yanda zamu yi shine, idan wannan abubuwan suka fito dot dot ɗin nan, nan wajen nan zamu danna. Ga kuma wajen canja mai colour nan, nan zaka canja mai colour, nan colour, nan zaka canja mai ƙiba ko ya koma ka ƙara thick ko ya zama slim, ko ya zama mai ƙiba ko ya zama siriri nan wajen. Nan kuma zaka iya sa shi dot dot ko wani abu. Nan duka zamu yi bayanin sa akai dalla dalla nan wajen kafin ma a fara zana chart ɗin. Abin da zamu yi na farko, mu goge, sai mu fara da na farko, dot dot nan guda uku. To nan wajen zamu danna clone. In muka danna clone, wannan abu zai zama guda biyu. Ko menene, in dai ka ɗauko shi a wajen pencil ɗin nan, in ka danna clone zai zama guda biyu. Zamu danna clone. Da aikin clone, shi clone haka yake. Sai mu ɗauko, ba sai mun ƙara ɗauko wani abu nan ba, sai mu sa shi a ƙasa daidai support kenan. Yanzu mun zana support a ƙasa da resistance a sama, sai mu sa shi a daidai wanda ya fara respecting. Kun ga nan wajen nan ake kira da multiple rejection, inda nan wajen ya taɓa, nan ya taɓa. Kun ga an sama multiple rejection, yayi rejection sau biyu kenan. Kamar nan da nan wajen za a iya samun multiple rejection. Ga nan, ga nan, inda suka yi multiple, suka taɓa kamar sau biyu haka, aka samu multiple, shine multiple rejection. Kamar nan wajen za mu ƙara nemo wani. Nan wajen za mu yi amfani da nan da nan. Nan wajen an samu multiple rejection, shi ma za mu sa shi. Bayan mun gama da swing high kenan, mun nemi multiple rejection, sai mu ƙara sawa shi ma, sai mu sa mai triangle. In muka dama za mu ɗauko wani, in muka dama za mu yi cloning ɗin shi zama guda biyu. Sai mu danna shi ma, sai mu je daga ƙarshe mu danna shi, sai ya fito. Sai mu sa shi nan completely. Za mu a zanen support and resistance completely ya kamata mu sa shi, yanda za mu ga duk inda kasuwa ta yi, ko da zuwa yaushe ne, za ta dawo ta respecting ɗin wajen. Yanzu mun sama wajen da aka samu multiple rejection, sai wani waje inda ya kamata mu zana. Ga wani waje na a can ƙasa, shi ma shine ma swing low ɗinmu na farko da ya kamata a ce mun fara zanawa. Bari mu clone ɗin wannan abun, sai mu danna clone. Inda mu ɗauko clone, sai mu je ƙasa, sai mu ja shi ƙasa, mu ja shi, sa shi ana. Yawwa, ga wani layi na ma ƙasa, shi ma za mu iya sa shi, shi ma mu ja shi.
Za ku ga abun ɗin yayi tsawo. Duk inda resistance yake da support, ana nemo shi a ɗaura mai. Gashi nan, za mu yi amfani da wa'annan ne, wa'annan za mu yi amfani da su wajen ga nan wajen. Nan ne aka fara samu, sannan aka samu nan, za mu yi amfani da su. Kuma aka samu nan, gashi aka samu a nan, aka samu a nan. To da su za mu yi amfani. Kaku kamar mun hau kan candles, saboda wajen zana support resistance ba a hawa kan candles. Ya zama triangle ɗinka ya zama girman shi kada ya wuce wannan. Ka ɗan ja shi ya zama ɗan ƙarami ka triangle ɗin, kada ya faɗi sosai kuma kada ya siriri sosai. Shine zai baka abin da ya kamata. Sannan mu ƙara dubawa, za mu ƙara nemo wani waje. In ba mu gani a nan ba, za mu iya maida shi candlesticks. Shine yanzu tunda mun gama nemo a nan wajen, sai mu bari maida shi candle. Duk da akwai wasu wajen, ga ma wani wajen nan a sama, bari mu yi cloning, sa shi a sama nan wajen. Shi ma an sama wani resistance a wajen. To abin da za mu yi yanzu, bari in abin da za mu yi yanzu, bari in yi abin nan, bari mu maida shi candles, bari mu maida shi candlesticks, sai mu maida shi candles. Yawwa, kun ga yanzu da muka dawo da shi candlesticks, bayan da ya dawo ko ina ya fita. Inda bai fitan ma da kyau ba, sai kai adjusting ɗin shi ka gyara shi. Amma ni yanzu haka ya mun, ba sai na ƙara wani adjusting ɗin shi ko wani abu ba daban. Wajen zana da support and resistance akwai abubuwan da ake dubawa da yawa kafin a zazzana. Ana duba inda dai ya zama support valid da resistance valid. To abin da yanzu yake muke ciki shine yanzu mun gama zana wanda muka ga zamu iya zanawa. Ga ma wani nan a sama anan, tunda mun ƙara ganin wani, bari mu ƙara cloning na wajen, sai mu saka shi nan ma akwai wani resistance da support. In ku kula, zan zana mana gaba ɗaya. Kun ka kula, nan wajen resistance ne, nan ma resistance ne, da kuma nan kuma nan ma resistance ne. To amma kuma wannan sai ya zama support a nan. Kamar yadda ne bayani a baya, nan wajen support ne, nan ma gashi nan kasuwa ta yi wani yawo a wajen, ta yi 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 yawo a nan tsakanin support and resistance. To shi ƙa'idar support and resistance, in dai ka gama zanawa haka, to duk lokacin da kasuwa ta zo daidai wannan wajen, sai ta yi yawo a wajen. Duk lokacin da kasuwa ta zo daidai wajen support ko resistance, sai ta ɗan yi wani alamun akwai wani level a wajen. In dai ba wai ya zama impulsive move aka samu mai ƙarfi ba, an samu wani massive pump ko wani massive dumping, in aka sami irin wani abu daidai wanda zai motsa kasuwa ya ƙarfi, to kasuwa tana wasa. In ku kula da kyau, duk lokacin da kasuwa ta zo waje, tana ƙara yin wani abu a wajen. Kasuwa tana ƙara wani abu wanda zai nuna wannan fa an samu wani abu a wajen. Ga su nan, duk kasuwa ta yi abin nan, duk inda kasuwa ta je za ta ƙara dawowa. Gashi anan, gashi anan, nan wajen, nan wajen. Duk lokacin da kasuwa ta zo support ko resistance, tana yin wani yawo wanda yake nuna wajen akwai abu. Kamar yanzu in kula nan wajen, kasuwa ta yi abin nan kuma ta ƙara yi anan. Nan still alamar resistance ɗin ne a wajen, duk da ta wuce wajen, amma kuma ta zo tana so ta ƙara wani retesting ɗin wajen. To haka support and resistance yake. Duk inda aka zana support and resistance, ana zana support and resistance ne saboda duk lokacin da kasuwa ta zo wajen, za ta yi wani abu a wajen wanda zai nuna iya eh to an samu akwai abin nan. Yawa, yan sunaye za mu rubuta. Za mu iya zuwa nan wajen, za mu rubuta sunaye, za mu iya zuwa mu shiga nan, ko kuma mu danna kan, ko mu shiga wajen, ko kuma mu danna kan wannan. Duk abin da muka danna kan shi, za mu iya yin rubutu a kan shi. Mu rubuta support, zai fito a gefen shi ko a jikin shi, za mu iya rubutawa. To amma da yake wannan za mu rubuta rubutu biyu ne, sai mu shiga wajen pencil ɗin, sai mu je mu nemo text. Idan ka shiga kana neman text, za ka iya zuwa nan wajen kamar a ƙarshe yake. In ka zo ƙarshe, kusa da ƙarshe ɗin nan, wajen scroll out ɗin nan, text, ga text nan a nan wajen, ga text na shi na farko wajen annotation ɗin nan, sai mu danna shi. Ba ma sai mun eh za mu iya danna shi a nan, tunda kuma yana sa shi a abin nan. Za mu iya danna shi kuma na gashi na sako shi abin nan a cikin abubuwan. Na riga na yi sa shi, na yi pinning ɗin shi. Yanzu za mu danna text, muna danna text zai fito. Gashi nan, shi ma za mu yawo da hannu, sai mu zo daidai nan wajen mu rubuta resistance. Saman nan completely resistance yake. Text ya fito, sai mu danna resistance, sai mu rubuta resistance.
Samu resistance level na farko, sai mu fita, sai mai saving ɗin shi. Gashi na resistance level ɗinmu na farko ya fito. Sai mu taɓa shi, muka taɓa kan shi, sai mu matsar da shi. Muna taɓa kan shi, za mu iya matsar da shi inda muke so. Gashi mun rubuta resistance, sai mu ƙara rubuta support can ƙasa kenan. Shi ma sai mu ɗauko, ƙara shiga, mu ɗauko text, mu rubuta support. Shi kuma sai mu rubuta support, support. Kun ga mun samu support kuma mun samu resistance. Abin da za mu yi, ba sai mun ba mu kanmu wahala ba, kawai cloning ɗin su za mu rinƙa yi, cloning ɗin su. Yadda za mu yi cloning kuma shine, idan muka taɓa kan support haka, sai mu shiga wajen dot dot nan guda uku da na ce nan wajen. Muka shiga wajen dot guda uku, sai mu koma, sai mu danna clone. Akwai clone, gashi nan, ga clone nan. Muna danna zai za su zama guda biyu. Sai mu danna clone. Muka danna clone, ga support ne ya zama guda biyu. Sai mu ɗauko shi, sai mu ɗauko shi. Muka ɗauko shi, sai mu ƙara nemo wani support. Ga yana a saman nan, nan wajen support ne, sai mu sa shi support ne. Sai mu ƙara cloning ɗin support ɗin again, mu ƙara sa shi a wani waje wanda ya dace. Shi ma support ne nan, nan support ne. Sai mu ƙara cloning, nan wajen support ne kuma resistance ne. Nan yayi respecting, nan ya respecting nan, sai mu sa shi support a ta nan haka, a kuma ta sama resistance. Sai mu sa shi support haka, tunda ya yi respecting nan kuma resistance ne. To za mu iya sa shi a matsayin support kuma resistance, support kuma resistance, ko kuma mu sa shi a nan, inda nan ya fi ƙarfi a support ɗin, sai mu bar shi a nan inda ya supporting a nan. Sai kuma sai mu ɗauko wani support ɗin mu ƙara sawa. Wannan gaba ɗayan shi layin ƙasa nan shi support ne, supporting ɗin nan wajen yake, supporting ɗin yake. To sai mu fara sa resistance, resistance. Shi ma layin na ƙasa support ne. Gashi nan, nan wajen ma akwai support, wani ɗan support wajen. Ba haka ba. Bari mu koma mu sa shi support. Wannan bidiyon yana da kyau a mai da hankali da kyau, a mai da hankali a fahimce sosai, saboda ya kamata a ce ya fahimce shi insha Allah. Support ne. To an cire. Yawwa, saura resistance kuma sai mu clone ɗin shi. Muka danna kan shi haka, sai mu haka. Yawwa, shi ma zama guda biyu. Sai mu saka shi a nan, nan wajen resistance ne. Sai mu ƙara cloning ɗin shi, ƙara haka, mu zo nan mu sa shi a nan, resistance ne. Shi gaba ɗaya layin resistance ne. Sai mu ƙara ɗauko wanne ne, mu ƙara cloning again, sai mu haka, mu sa shi a nan, nan resistance ne. Shi kuma wannan again, sai mu sa shi wannan na ƙasan ya zama support a nan wajen. Sai mu ƙara clone ɗin support, sa shi a nan. Kun ga mun samu support da resistance. Duk inda akwai support mun yi marking ɗin shi, inda bamu gani ba kuma to eh, ga wani waje nan, bari mu sa shi. Bari mu sassaka shi. Duk da dai gashi nan layin dai sai a hankali. Bari in dai saisaita layukan sama daidai. Ba sai ma dai sun yi daidai ba, tunda mun riga mun samu levels ɗinmu inda ya kamata. Amma bari in saita saboda abin ya fi kyau. Yawwa. Wannan shine yadda ake zana support and resistance. Support and resistance. Yanzu wannan support and resistance ɗin zan yi marking ɗin shi, zan screenshot ɗin shi. Yanzu yadda muka zana support and resistance ɗin nan, kowa duk wanda ya kalli bidiyon nan yana da dama zai zana mana support and resistance, shi ma ya yi practicing. Yanzu wannan shine yadda ake zana support da kuma resistance. Support da kuma resistance. Na wajen akwai wani resistance a nan wajen, shi ma za mu yi marking ɗin shi a nan haka. Wannan shine duk inda ga wannan support da resistance ɗin, ka san an rubuta support kuma an yi resistance.
An yi support kuma a yi resistance. To wannan shine. Sannan wajen zana support and resistance ɗin nan, kada mutum ya buɗe chart ɗin shi haka sai girma haka manya manya, a'a. Kuma kada chart ɗin su zama ƙanana haka, a'a. Mutum ya matsatse ɗan sa sai daidaita chart ɗin shi haka ɗan daidai daidai. Ana ganin candles ɗin, kowane candle ana kallon shi tare da wick ɗin shi, ana kallon shi tare da wick ɗin shi. Yanda za a ga chart ɗin, yanda na saita nawa haka daidai daidai haka shine. Ba na so in ga chart yayi haka ana ganin candle kaman abun nan, kuma kada su tsuke, ya zama haka. Idan ma so samu ne, ka shiga wajen da na ce a ɗauko price range, wannan measure ɗin nan, wajen measurement, wannan abun measure na yi shi magana akan shi, akan abun nan. Tun daga nan screen ɗin ka gwada chart ɗin, ka tabbata sun kai abin ɗinka sun kai 200, 200 aƙalla su kai 200. Nan wajen ba ɗin nan ga nan, ka duba 232. To aƙalla su kai 200 ko 200 da something dai wani abu. To in suka kai haka shine za ka ga chart ɗinka sun ɗan fitowa, ko 200 ko 230 dai. Gashi nan zai ga chart ɗin dai ana ganin komai da komai, amma kuma bai abin nan. To shine zai baka analysis ɗinka, za ka yi analysis cikin kwanciyar hankali. A kiyaye dan Allah. Sannan kuma abin da zan yi magana na ƙarshe shine, duk idan za a yi amfani da inda chart pattern za a yi da chart pattern za a yi amfani, ana fara amfani da candlestick abin nan ne, support and resistance ne, da shi ake fara amfani kafin analysis da sauran time frames ɗin. Wannan za mu yi bayani a bidiyo na gaba, inda aka fara amfani da babban time frame wanda za ka rubuta support and resistance, kuma daga baya a ƙaramin time frame ka nema entry insha Allah. Wannan shine. Idan so samu ne, mutum idan zai practicing ya shiga Trading View ɗin nan, ya zana support and resistance ɗin nan kamar chart irin kwara 10 ko guda 20, har mutum ya saba amfani da Trading View ɗin nan, shine mutum zai saba. Ka zana kamar guda 20 ko 30 ko 10, akalla dai karanci 5 zuwa 10, shine har hannunka zai saba da zane-zanen nan. Za ka kaman kana wasa da shi. Shine a cikin zane-zanen da zamu yi kenan. Ya kama a ce mutum yana zanawa sosai sosai. In ka saba zanawa, za ka ga abin bai da wahala, amma kafin ka goge abin zai baka wahala, zai baka wahala sosai sosai. To ya kamata mutum ya zana shi, ya zana akai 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 akai, shine zai sa mutum ya goge a wannan zanen. Amma zana ɗaya biyu gaskiya ba zai taɓa hanya ba, hanya mai bullewa bane. Ka zana da yawa shine zaka samu abin da ya dace in Allah ya. Idan kana son magana da ni, zaka iya duba cikin wannan bidiyon, a cikin description zan sa akwai links da zan sa duk videos ina. Na sa links na channels ina, akwai na Facebook, akwai na WhatsApp. In kana son magana da ni, zaka mun magana a WhatsApp insha Allah. Duk tambayar da kake da shi, ka tambaye ni, Allah ya yarda zan baka amsa in na sani, Allah ya yarda. Ka kuma ta ku danna mana like, ku subscribing, sannan ku share saboda yan uwa su amfana. Sannan dan Allah a mai da hankali sosai sosai a wannan bidiyon, a mai da hankali sosai a wannan videos da muke, za su taimake ku sosai sosai. Wannan videos din su ne gaskiya iya gudunmuwan da nake ganin zan iya bada, wanda na san zai taimake yan uwa, shine nake bada gudunmuwa insha Allah. Saboda kada bidiyon ya tsawo, zan bar shi a iya support and resistance ɗin nan. Sannan wannan shine farkon lokacin da ka danna like, subscribing. Zan bar shi a iya support and resistance ɗin nan. Sannan muka tashi za mu yi video akan yadda za a yi trading tsakanin support and resistance, shine za mu fara trading na farko. In muka gama video akan yadda za mu yi trading ɗinmu na farko akan support and resistance, za mu yi magana akan chart pattern. Shi kuma chart pattern shine zama trade ɗinmu na shine zai zama darasin mu na ƙarshe akan chart pattern, saboda yana ɗan tsawo sosai. Shi ma za mu yi darasi akan shi. Amma dai wannan shine support and resistance ɗinmu, kuma shine muka zana. In Allah ya yarda zan ɗauke shi ne screenshot na saving ɗin shi. Sannan na manta ban faɗa muku ba, nan wajen shine wajen da ake yin saving ɗin abu idan an ɗauka. Nan wajen ba sai ka yi screenshot ba, duk inda za ka yi saving ɗin abu nan za ka danna. Kana janyo nan wajen chart pattern nan wajen, in wannan abun na haka, sai ka janyo nan ƙasa. Kana janyo ƙasa, sai ka zo nan. Kana zuwa nan, sai ka danna wannan abun, zai ma saving. Yanzu misali bari in yi saving ɗin wannan. Ina zuwa, bari in danna shi haka, saving kawai zan yi. Gashi na mun saving. Yanzu aka yi saving. To haka za mu rinka yi. Idan mutum zai saving ɗin abu, ba sai ya ba mu kanshi wahala ba, kawai zai saving. Yanzu gashi nan wannan ya mun gama fitar da chart pattern abin da mu support and resistance ɗin mu. Yanzu kawai zan yi saving. Kana gama yin saving shikenan, sai dai kawai ka turo shi a cikin chart. Yanzu yanda na zana wannan yana da kyau.
Kowa ya zana nashi, ya je nemo wani coin ɗin shi, ya zana support and resistance ɗin shi. Wannan shine darasin mu na ƙarshe. Wannan shine lokacin mu da zamu yi gama wannan abun na support and resistance. Wannan shine farkon wannan channel ɗin nan, ka danna like, kai subscribing, sannan kai sharing saboda yan uwa su gani su amfana. Kar ku manta, bidiyo na gaba zamu yi bayani akan yadda ake trading tsakanin support and resistance insha Allah. Ka kuma manta, sunana Ismail bin Abdullah. Ku danna like, ku subscribe, sannan ku share saboda yan uwa su gani kuma su amfana. Nagode.